To mama, me sunanki?
Wallahi sunana Halima.
Na'am?
Halima.
Daga ina?
Daga Minjibir.
To me fatan ki? Gashi kin zo layin zaɓe kuma ana ganin kamar na'urar ta ɗan samu tangarɗa.
Wallahi yalla tun ƙarfe 7 nake a wurin nan.
Me fatan ki?
Na bar iyalina a gida, ban kintsa su ba, na taho gashi an mun zo nan gurin, maimakon abin zai tafi har yanzu ko mutum ɗaya ba wanda aka yi ba. Gashi duk an gargaji. Ne nake fatan Ubangiji Allah ya kawo mana mafita.
Mama, ana ganin wannan abun ba daga laifin malaman zaɓen nan ba ne.
A'a, ba daga su ba ne.
Ana ganin laifin na'urar ne.
To Ubangiji Allah ya kawo mana.
Yanzu ya kike ganin, zaki tsaya ki kada ƙuri'an ko kuma dai zaki haƙura ki tafi?
Sai dai in je in sallami iyali sai in dawo.
To zaki je ki dawo.
Eh, idan an
Mama, shekara nawa ki, shekaran ki nawa?
Shekara ta 55.
Shekara 50.
Eh, da biyar ba.
To mama, Allah ya taimaka.
Amin da albarka annabi. Allah ya Allah ya wuce mana gaba.
Amin. Amin, amin mama.
Ubangiji Allah ya mana zaɓi na alheri.
To malam, gashi kai ma na same ka a layin zaɓe. Kusan za mu iya cewa kuma gashi abin da ya shiru, babu wani labari. Ya batu yake? Wani ƙarin haske za ka yi mun game da wannan tangarɗa da ake samu?
Magana ta gaskiya, tun daga fitowar mu daga sallah asuba muka zo muke a layin zaɓe. Misalin ƙarfe 6 da minti 20 mun zo nan gurin. Kuma saboda mu kaɗa ƙuri'a, amma cikin ikon Allah mun an tantance mu kuma, amma ba sa taƙi. Saboda muna ta jira an tantance ka ɗin nan ka hau layi, abin da kake so ka kai ƙoƙarin kaɗa ƙuri'a. Amma cikin ikon Allah har yanzu babu wani labari. An ce ta ƙi buɗuwa, an yi programming ne, ba mu sani ba sun yi programming ɗinta ne ko kuma wani abu ne yake faruwa daga can ofis ɗinsu ko daga nan ne, Allahu a'lam. Ga jama'a duk sun taruwa, sun gaji ma daga kan layi da suke ta jira a zaɓe. To amma har yanzu abin ya ƙi cin tira. Daga ofis ɗin ma sun ƙi su zo har yanzu.
Akwai alamar cewa su hukumar INEC ta jihar, ta ƙaramar hukumar Minjibir, za su zo su kawo ɗauki ko kuma su zo su gyara wannan matsala da ake fama da ita?
Eh, an je an kai musu ƙorafi, an kirawo su a waya, duk har yanzu shiru. Muna ta saurare, ga dattawa, ga iyayenmu mata, ga matasa, ga abokai, duk kowanne yana ta jira. Amma an kirawo su sun ce za su zo, ba su zo ba har yanzu. Bayan awa 3 har yanzu ba su zo ba. Kuma a ƙa'ida an ce ƙarfe 8:30 za a fara zaɓe. Mu kuma mun ji shiru har yanzu, malam ya ci shiruwa.
Kusan za mu iya cewa kusan ƙarfe 4 zuwa 5 ake kulle zaɓukan wurare. Yanzu idan wannan lokaci ya baka yi zaɓe ba, ya abin yake?
Wallahi ban san a wannan irin yanayi zan tsinci kaina ba, saboda ba ni da buri illa fatan Allah ya bani aran rai da lafiya in ga ranar da zan dangwala wannan zaɓe, saboda ni ma in ga cewar ɗan ƙasa ne, na zaɓi cancanta kuma na zaɓi abin da ya dace. In Allah ya ba mu nasara, muna fatan Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari, amma muna son mu zaɓi cancanta da abin da ya dace da 'yan uwanmu talakawa.
Wannan matsala daga hukuma, daga na'urar ne ko kuma daga rashin ƙwarewar ma'aikatan ne?
A'a, wannan matsala daga na'ura ne, saboda magana ta gaskiya na'ura an yi an yi bayan da ba a yi ba ta buɗe, ta ƙi buɗuwa. Kuma can su ma an sanar musu da ƙorafin nan. Ya kamata a ce idan aka sanar maka da ƙorafi a matsayinka na wanda kake sama da wanda yake aiki a ƙasanka, ya kamata a ce tuni ka zo ka saurari kokensa ka share masa shi. Amma har yanzu shiru muke ji.
Kamar yadda ke kallo yanzu haka muna mazaɓar 'yan zaki, daidai lokacin da a wannan wuri ita ma na'urar wannan kaɗa ƙuri'a ta tsaya ba ta gida, cewa dai mun zo wani daga cikin malaman zaɓen yana hana mu, zai hana mu aikin mu kamar yadda muka saba. To malam, ya batun yake wajen wannan ƙuri'a a yau?
To alhamdulillah, abin da yake faruwa, ma'aikatan zaɓe sun zo enough daidai lokacin da ake buƙata. Amma da mutane suka fito suka hau layi, yau wato sai suka ɗauko kayan aiki za su fara aiki, sai ya zama duk na'urar da aka ɗora mata hannu za a fara aiki da ita, sai ta nuna wai duk tun bayan kwana 22 ya kamata a yi aiki da ita. To sai muka ga layi kamar ba a fara aiki ba, muke tambayan su me yake faruwa, sai suke ce mana kowace na'ura idan suka ɗauko za su yi aiki da ita, sai ta dinga nuna musu is not ready, ba ta ready ba. Idan sun fara ɗauka ma sun yi tamfirin ɗin hannu, sai ta nuna fa ita wannan kwamfuta baya da kwana 22 ya kamata a yi aiki da ita. Sun buga waya sun ce suna buƙatar tallafi a zo a taimaka musu, abun ya fi ƙarfin su.
To misali wannan na'ura ana ganin akwai rashin ƙwarewa na ma'aikatan ko kuma dai daga na'urar ne?
So alhamdulillah, abin da yake faruwa, ni na binciki ɗaya daga cikinsu tare da kayan aikinsa, mun duba mun gani ba wai daga laifinsu ba ne, saboda kamar yadda muke buƙata mu mutanen wannan gari sun fito lokacin da yake dace, sun bi doka, sun zo lokacin da ya dace, amma Kowanne idan ya fito zai fara aikinsa, sai ta nuna masa haka, kamar yadda wancan ta nuna masa, haka wannan take nuna masa. Sai ya zama cewa sai muke tambayar su ba wani wanda za su kira a waya. Sai suka ce sun kira a waya, amma an ce musu daga Kano za a kawo wasu mutane za su zo su duba baya da minti 30 kenan.
Tun ƙarfe nawa ka fito wannan zaɓe?
Tun ƙarfe 7 ina nan wurin.
Tun ƙarfe 7.
Alhamdulillah, insha Allah.
Mutum nawa aka yi wata tsaya, ko kuma ko mutum ɗaya ba a fara yau ba?
Ko mutum ɗaya ba a fara ba wallahi.
To yanzu ga shi kusan za mu iya cewa hukumar zaɓe ta sa ka'ida cewa kusan ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 ne za a daina kaɗa wannan ƙuri'a. Yanzu har zuwa yanzu ƙarfe kusan 11 ba ku fara kaɗa ƙuri'a ba. Ya kuke ganin wannan batu? Kuna za ku kaɗa ƙuri'an ko kuma dai akwai wani mataki da kuke ganin shine daidai a wurin?
To mu alhamdulillah abin da muke buƙata a nan, tunda ta ce kaman daidai lokacin da ta ɗiba za a daina aiki. To muna buƙatar ta taimaka mana idan wannan na'ura ta kama aiki, to a ƙara mana kaman wannan lokaci da muka cinye ba mu yi aiki ba. To a ɗora mana shi sai mu ci gaba da aiki. Mu muna nan ma za a kai har ƙarfe 8. Alhamdulillah muna buƙata haka. Dan yancin mu muke son mu ne.
Kuna ganin an kai ƙarfe 8 za ku samu abin da kuke buƙata a nan?
Insha Allah, ko abinci zan iya daure ban ci ba har zuwa ƙarfe 8 insha Allah, akan nemi yanci na.
Me fatan ka ga wanda ka zo zaɓa a wannan?
Fatan da nake wa wanda na zo zaɓa, Allah ya taya shi riko, dan ina tare ina tabbatar da insha Allah zai kai ga nasara. Kuma Allah ya sa ya riƙe amana, kuma Allah ya sa kamar yadda muka fito muka ɓata lokaci muka daure da yunwa da kishirwa, muka daure ba ma jin ta saboda dauriya, Allah ya bashi ikon ya cika ƙudurin da ya niyya a rayuwarsa.
Baba, gashi mun zo mun same ka a wannan wuri na kada ƙuri'a. Ka kada ƙuri'an ko kuma dai babu wani labari?
Zan kaɗa, amma tsakaninmu da Allah mun fito kwanmu da kwarkwata, tsakanina har ga Allah gashi mun zo za mu yi zaɓe, gashi kwamfuta ta ƙi aiki. To shine mun kasa gane menene yake faruwa. To shine muke bincike a bisa kan shi wannan al'amari, inda komai nufi ne daga Allah. Ko ba gaskiya ba ne? Amma ga shi manyanmu da sauransu da kuma su wannan jagorori namu suna yin bakin ƙoƙarinsu. To amma ba mu san abin da Allah zai ba, shine yafi mu sani.
Wannan wuri duka ne na'urar ta samu matsala ko kuma dai iya nan wurin ne kawai?
To gaskiya na'urorin nan gaba ɗaya ne suka samu matsala, kowace ta ƙi mana Akwati kaga gashi ɗaya, biyu, gashi akwati uku ne.
Akwati nawa ne a wannan wuri? Kuma duka babu wanda yake yi?
Duka babu wacce take yi gaba ɗaya. Kuma kai kanka a bisa kan al'amarin ma da ka zo yi yanzu, in ka iya duba duba ɗan adam din da yake filin gurin nan, kuma kowanne ya zo da iyana manufarsa. To amma gashi Allah da ikonsa kwamfuta ta ƙi. Kaga shine ba mu gane menene yake tafiya ba.
Baba, kusan za mu iya cewa wasu suna ganin akwai rashin ƙwarewa na ma'aikatan nan. Haka ne ko ba haka ba ne?
Ito mu ma dai da abin da muke fuskanta kenan, gani muke yi kamar wannan rahin kwarewa ce ta kawo hakan, ko kuwa a'a sanar da su ne ba a yi ba tun da farko, gashi sun zo gashi an samu matsala. To shine mun kasa gane menene wannan al'amari.
Misali gashi yanzu mun sami, kusan za mu iya cewa kai kana cikin ejen ne a wannan wuri ko kuwa?
Eh.
Ko kuma dai abin ki wani ɓangare kake a wakilta a nan?
Alhamdulillah, ni eja ne na wannan akwati guda uku da aka kawo a cikin garin Yan Zaki. Ina ɗaya daga cikin ejoji da aka ɗauka.
Daga ina ka zo? Nan Yan Zaki kake ko kuma ba a nan kake ba?
A ni haifaffen nan Yan Zaki ne.
Na'am?
Haifaffen Yan Zaki ne.
Tafi Yan Zaki. To gashi kusan na'urorin duka sun tsaya ba sa aiki. Ya kuna ga za ku cinwa ma mashigi ko kuma dai kuma fasa jefa ƙuri'a ne kwata-kwata?
A ha, mu ce mun fasa jefa ƙuri'a, ai mun kanmu mun san cewar mun yi wa kanmu kuskure. To amma har yanzu ba a ba mu damar jefa ƙuri'a ba, saboda abin da yake kasancewa, ni na fito gurin nan tun misalin ƙarfe 6 nake a nan gurin, ina tsaye a matsayina na eja. Domin me? Domin zo in kaɗa ƙuri'a ga wanda nake so. To amma alhamdulillah an zo da abun zaɓe. Lokacin da abun zaɓen nan ya zo, an zo da shi kamar misalin 7:30. Kuma muna da masaniya akan cewar shi wannan BVAS za ta fara amfani daga ƙarfe 8:30. To har zuwa ƙarfe 8:30 dai ba sai ta taɓa. To ni ina da zargin cewar wannan rashin kunna ta da ba a yi ba akan lokacin ta shine dalilin da ya sa ta kulle.
To amma ana ganin kamar akwai rashin ƙwarewa na rashin na su waɗannan malaman zaɓe. Haka ne ko kuma ya ka fahimci abin?
Eh to kaga abin da baka da masaniya akai ba ka ce eh laifin su ne ko ba laifin su ba ne, amma ni abin da nake gani cewar na farko dai ba laifin su ba ne ba, saboda shi in an turo ma'aikaci aikin sa, so daga baya idan har ya to zai iya canza ya turo wani wanda kaga bai training ba. Kuma kaga dole a samu irin wannan matsala idan har baka training. Idan ka training dama tun a can a inda aka abin da aka yi ma training da ita, ka san ga irin yanayin da zaka yi ka yaki da ita, ka san kuma ga yanayin da zaka yi ba aiki za ta yi ba. To kaga in baka sani ba, directly kawai in ka zo kai abin da ba haka ba ne, dole ne ta kima aiki.
Amma me ka fahimta da wannan rashin aiki na wannan na'urori? Kusan cewa za mu iya ba nan wurin ba ne kawai, wurare daban-daban wannan na'ura ba ta aiki.
Eh gaskiya na Domin na kirayi mutane da dama har da na ba nan state ɗin ba, domin in ji matsalar su ta zo iri ɗaya da tamu. Eh, ƙwarai da dama na ji wasu irin su ta zo da tamu, amma kuma akwai waɗanda na kira su kuma alhamdulillah aikin su yana tafiya a normally. To amma abin da nake so a yanzu, ai dan Allah ran Annabi, mu domin mu mutanen 'Yan Zaki mu zo mu nuna goyon baya mu, mu kada ƙuri'a, muna buƙata a kawo mana wata BVAS ɗin, tunda an gaya mana cewa ai akwai extra wacce ba a saita ta da kuma ba, za a iya zuwa ai abun nan ɗinta, ai connecting ɗinta ta koma cikin sabuwa domin ta ake. To tunda har akwai sabuwar, to muna buƙata a kawo mana ita mana don mu zo mu yi kamar yadda muka fito kuma da kwarkwatan mu.
Gashi muna tare da agent, duk da cewa ba za mu faɗi jam'iyyar da kake ba, amma dai agent ne kai na cikin jam'iyyoyin nan guda kusan huɗu wanda suke manyan jam'iyyoyin nan. Eh, gashi wannan wuri ba a kada ƙuri'a ma kwata-kwata, ya abin yake?
Assalamu alaikum, sunana Abdurrahman Jijira 'Yan Zaki. So mu ba mu sani ba, mun zo mun nan tun ƙarfe 8:30, tun ma ƙarfe 7:30 ba mu ga jami'an zaɓe ba. So na je Minjibir na duba wani mazaɓin a matsayina na agent na PDP. Na ga tun su sun fito tun ƙarfe 7 sun fito. To ba mu sani ba idan misali idan wannan abun an shirya ne domin wata manaƙisa, to mu sai a san yadda za a mana bayani ko a fitar da wata rana wanda za a yi mana bita a sake mana, domin aka ce mu ba a mai zaɓen nan ba a matsayin mu na munan mazaɓan Minjibir da muke alfahari da ita. Local government Minjibir ma gaba ɗaya tana alfahari da wannan mazaɓa ta 'Yan Zaki. Idan aka ce ba a yi zaɓen nan ba, a gaskiya mu ba a yi mana adalci ba. Gaskiya dole ne mu shigar da korafin mu daga nan har Abuja za mu iya shigar da korafin mu.
Misali za mu iya cewa wannan matsala na rashin aikin na'urar nan ba nan ba ne kawai, wurare daban-daban wannan na'ura ta tsaya. Me ka fahimta ga wannan rashin aikin na'ura?
To abin da na fahimta iya gaskiya, rashin fitowar malaman zaɓe da wuri. Don na samu labarin cewar an riga an saki cewar za a buɗe na'ura kamar da ƙarfe 7 zuwa ƙarfe 7:30. So nan gurin har ƙarfe 8 nan gurin ba su fito ba. To abin da nake fahimta a na tunanin, ina ganin rashin fitowar su malaman zaɓen nan da wuri shine ya haddasa haka. So amma idan kuma akwai akasin haka, so da Allah a yi ƙoƙari a gyara mana, domin gaskiya aka ce ba mu yi zaɓen nan ba mu gaskiya bai mana adalci ba. Shine kawai iya fahimta ta.
Kuma me fatan ka, me kiran ka ga gwamnati?
A kirana da gwamnati, ina roƙon ta ta san me za ta mana a mazaɓar 'Yan Zaki Minjibir Local Government. Kada a bar mu a baya. Yawwa, roƙona da gwamnati mai adalci ta san yadda za ta gyara mana domin kowanne haƙƙinsa ya saka ƙuri'an nan tasa hankalinsa ya kwanta, domin mun baro jihohi da dama da 'yanci ranar mu da mutanenmu da dama, mun zo domin mu jefa ƙuri'an mu da ɗalibai mu da komai. To kan aka ce ba mu yi zaɓen nan ba, a gaskiya dole mu za abin zai mana ciwo, ko ba haka ba ne? Sun da aka kira na da gwamnati, muna ƙorafi da gwamnati ta san me za ta mana wani abu a kai.